Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Muna godiya da Allah da ya kawo mu lokacin nan da ranmu da lahiyarmu, kuma Allah kai mana jagora akan abin da za mu faɗa. Farko da ni tambayar da kai mafi yawancinta ni ba ita ta dame ni ba. Ba ruwana da wani gwamna ko ya ɗau yara ko kar ya ɗauka, ba shi ne abin da ya dame ni ba, Malam Sani. Abin da ya dame ni kurum, mun yi kuka, gwamnatin tarayya ta ji, kuma haka ake son shugabanci. Muna godiya ga shugaban ƙasa da ya saurare mu, ya ji mu, kuma har ya ɗauki matakin da ya kamata ya ɗauka. Don haka muna fata jama'a za su yi masa uzuri, kuma muna fata iyayen yara da yaran za su yi ma gwamnatin tarayya uzuri, za su nemi, wato ma'ana dai za su yafe musu akan abin da ya faru. Malam Sani, babu abin da ya dame ni da gwamna ko ya je ya ɗau dama haƙƙinsa ne, ko ya je ya yi. Ai rashin bin haƙƙi da gwamnonin tun farko sun yi abin da ya kamata su yi, ai da ba a kawo nan ba. Haƙƙinsu ne su tabbatar da yaran nan duk wanda ke jihar su ya samu irin wato shari'a wadda take daidai da ta ƙasa, ya samu wato kulawa wadda daidai da wadda tsarin mulki da dokar ƙasa ta bayar. Domin ba su yi wannan ba, sai da aka fito da yaran nan, sai da aka ga cikin bala'i da yaran nan suke ciki, sannan suka fito suna magana, sannan suka so suke mai da abin siyasa. Ina kallon wasu gwamnati sun tuɓe riga sun sa musu. Wannan ai ba magana ba, wannan renin mutane ne. Ba sai ka yi wannan ba gwamna, ka yi abin da doka ta ce ka yi, in ka yi ka fita. Amma dai duk da haka su ma muna yaba musu, domin mai yiwuwa su ma Allah bai sa sun hangi wancan abin da yake rataye a wuyansu ba. To muna fata Allah ya ƙara tunatar da su, su sani cewa duk mutumin da ke jihar su to kaya ne na amana da Allah ya ba su, kuma ya zama wajibi su riƙe wannan amana.
Wasu 'yan ƙasa suna ganin cewa sakin wa'annan yara kamar ya shiga fage na siyasa. Ya kai ra'ayin naka dangane?
Su wannan 'yan ƙasa, ka ce malaman ku da irin ku na addini ba su suke magana. Ka ga malamin Kirista ya shiga wannan? Tun zaga zanga-zangar ku har iya yau, ka taɓa jin Kiristan da ya fito shiga cikin maganar Hausawa? Ka ji wanda ya shigo shiga maganar ku Hausawa musulman na yanzu? Ina ruwansu da ku? Su ne da suke faɗa, wasu suna cewa yaran ma sun yi laifi. To shi wannan malami ni ba zan ce masa jahili ba, domin ni ba mai ilimi ba. Ka san mai ilimi shi zai yi sanin jahili. Ni kuma ba zan ce mashi ya saɓa ma, wato ba zan iya cewa ba musulmi ba ne, saboda shi ma ba na iya shiga wannan gurin. Amma da fagenmu ne ya shigo na ɗan siyasa, to da sai mu mashi demotion, abin da ake cewa demotion. Idan ba rashin hankali ba, an kama yaro ƙarami, an je an kulle shi wata 3. Wata ukun nan da aka kulle shi ya yi daidai da irin dokar ƙasar, ko ya yi daidai da irin ƙur'anin da ke gabanka kai malam, ko ya yi daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi mana? Allah shiga ta malam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen faɗakar da mutane akwai inda ya je ya dawo da rutsi. Kuma sanin kanka ne, mala'ika ya zo ya same shi, me kake so a yi mutanen ne? Ya ce ni so nake Allah ya shirya da su. Ya je guri ya yi wa'azi ba a ji ba, an kore shi, ba abin da ba a yi mashi ba don ya yaɗa wannan addini da ya zama rahama a gare mu. Ka ji taɓa jin inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce gara da wata masifa ta hau wani dan bai bi abin da ya zo da shi na musulunci? Dokar ƙasa na yi maka bayaninta, ta ce yara ƙanana ga irin dokar da ta hau. Dokar Bayahudi wadda muka sa ma hannu ta duniya, wadda take ake ce International Convention, wanda na wato wasu yarjejeniya tsakanin ƙasashe, ta hana cin zarafin ƙananan yara. Da kwai kotunsu, Da kuma yadda za a kai su, da inda za a rihe su, da inda za a caje su, da irin yadda za a yi musu. Kana jin wannan ko? Sannan mu dawo da dokar, kuma shi ya duba littafin da ke gaban shi. Littafi uwar littattafan duniya. Littafi wanda magana Allah ce gaba ɗayanta, ba son zuciya ba ko ra'ayin. Me Allah ya ce game da ƙananan yara? Domin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam maganar Allah ce, maganar Allah maganar Annabi ce. Shi Allah ne ya faɗa. Yaƙi in ana yi sai aka ce banda ƙananan yara, banda mata, banda tsofaffi. Yaran nan da aka kama ƙanana ne, ba su isa can shari'a ba. Kuma ka ƙara duba littafin ka kai malam wanda kake kiran ka malami. Ya Allah ya ce ga babban zunubin da kisa ne a addininmu shine wanda ke da aure a kama shi da zina ko sata ma.
Wasu suna ganin cewa, Honorable, yaran nan sun aikata laifi, sun yi ba daidai ba, ya kamata a ce akwai wa'anda aka yi maɓannannuka a lokacin da aka gudanar da wannan zanga-zangai. Kafin a yafe masu, ya kamata a ce an tuntuɓi wa'anda aka yi ma wa'annan ɓanna, sun yi asarori da yawa. Kuma tun da har suna ganin cewa sun yi laifi, ai akwai gidan da ake horar da yara, wato gidan da ake ce ma gidan kangararrun yara. Ya kamata a ce an kai su can an koya musu darasi. Wasu kuma suna ganin cewa
Ba a wurinmu da Allah kuna biye ma 'yan baranda. Menene suka yi laifi? Sai ka ɗauko yaro daga Kano an yi ƙone-ƙone Abuja ka ce shi yayi. Wani ma uwarsa aiken shi ta yi so mata abin da za su karya, daga nan bata ƙara ganin ɗanta ba ka ce laifi. A ina yayi laifin? Kurun kuna biye musu kurun 'yan baranda, ƙarya ce fa suke yi. Mu muna ragawa ne domin kawai ba ma son mu tada hankali a ƙasa. To me kake nufi da suka yi maka me? Ba a san wanda suka yi ƙone-ƙonen ba ne? A Kano nan ba a ga wani babban mutum ba yana zagaya a wacce yana cewa a sa wuta nan, a sa wuta nan, kaga shi an kama shi? So ku zauna kuna biye musu. Kana kawo mana irin magana? Ba a ga wani babban mutum a Kano yana zuga 'yan zanga-zanga a ƙona nan, a ƙona nan, a ƙona nan, saboda su suna tare da gwamnatin tarayya. Amma yana nan yana yawo, an ɗau 'ya'yan mutane sun aje an zube su, yaron da bai san ma in ka ba littafin da za ka ba shi na addini wanda ya sani. Kuma abin da ya kamata a kula da shi, kai baka kula da shi ba. Kuɗaɗen da za a kula da yaran nan mun kwashe mun kai 'ya'yanmu Dubai, mun kai su America, mun kai su Rasha, mun kai su Ukraine, mun kai su ina ne. Mu elite. Sarakunan gargajiya ba su san da mutum nawa ba ne a ƙarƙashin su, ba su san mutane nawa ke shigowa ƙasar su ba. Duk waɗannan abubuwa babu sarkin gargajiyar da ke cewa jama'a su kakkuyi su bi shi. Me yasa ba sai su duba jikinsu ba? Ai matsalar na wurin su. To kuma sai ka ce wannan yara an yi ƙone-ƙonen da aka yi a garin ku Kano, ina wanda suka sa aka yi? Yaran ne suka yi waɗannan? Ko mutumin da ke Zaria da aka kai Abuja shi ne ya zo Kano ya yi muku ƙone-ƙone? Ko akwai mutumin Katsina a Kano wanda ya je ƙone-ƙone? Sai kawai ku biye musu suna surutun su, wannan labarin su ne. Muna so mu nuna maka a addinance babban laifi ko a yaƙi ba abin da ya yaƙi shine bai da doka in an fara shi. Kar ka harbi mutum ko ya harbe ka. Amma a cikin shi ma Allah ya ce ku kula da ƙananan yara ban da su. Allah ya ce ku kula da mata ban da su. To shi wancan idan kan addini ya magana, kai kaga ƙarya ya mu addini. Kuma an nuna maka cewa manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya shigo da rahama a duniya, wanda aka aiko da rahama, shi bai ce maka a juya duniya ba don ta bin shi. Shi bai ce maka a juya gari ba don ta bin shi. Sakamakon wasu annabawan da suka zo da ba su samu biyayya ba, sun roƙi Allah ya horar da mutanen nan da ba su ba da biyayya gaskiya ba. Amma shi manzo na ƙarshe, fiyayyen talikai wanda Allah ke so a halittunsa duka, shi da ya zo ya in an rotsa shi cewa ke Allah ban san ni annabin ka ba ne, ka yahe musu.
Kenan tun da ka yi bayanin cewa a wurin ku wa'annan yara ba su yi laifi ba, kana da ra'ayin cewa ya kamata tun da an yi masa abin da ba daidai ba kenan waran a biya su diya kamar yadda wasu suke magana.
Haka yake, idan da human right, yan bin haƙƙin bil'adama, idan da suna aikin su za su kai ƙara Hague International Court of Justice ta duniya, su kai ƙara. Farko dai, ai ko da yaran sun yi laifin, ka ɗauka sun yi, procedure da aka bi, wato hanyoyin da aka bi na hora su, daidai yake da doka? Mu fa kullum muna nuna muku a bi doka, a bi tsari. Kuma duk wani abin da kake gani, me ya kawo? Ai duk laifin gwamnati ne. Kaga mun biyo abin nan daidai, kai ka ɓata shi. An dai ba abu a rufe shi a tafi. Ai duk laifin gwamnati ne. Ka je ka ga ɗan sanda.
To ai ya kamata a ce ka buɗe wasu abubuwa wanda ya kamata a ce gwamnatin ta kallo cewa ta yi ba daidai ba domin ta gyara saboda gaba.
Za ka ji. A to shi ne muke maka magana, babu inda yaran suka yi. Ka zo da magana ta gaskiya. Ba abin da yaran nan suka yi, domin abin da suka yi mu muka jawo suka yi. Saboda ba mu ba su yanayi mai kyau ba wanda za su rayu. Ba makaranta, ba su iya zuwa. Ba tarbiyya. Malaman addini ba tarbiyya, ba abin da suke nema sai kuɗi. Zan maka bayani gaba. Ka fahimta ko? So sannan yaran nan ba ilimi, ba addini, babu tarbiyya, babu aikin yi. To sai ka bar su a cikinka, sai suka ginu suka rayu. Ina za ka saka su nan gaba? Kai Bahaushe. Because duk ɗan arewa mun ɗaukai Bahaushe. Ina za ka saka su bayan sun kai wani? Kuma kana tunanin Allah ba zai tambaye mu ba yadda muka riƙa yara? Allah ba zai tambaye mu ba? Kai ne za ka fito da mota maƙwabcinka ka wuce ɗan shi ka kai ɗanka makaranta. Ka ci abinci maƙwabcinka bai ci ba, baka sani ba, ba ruwanka. Da haka al'adar mu take, kowa fito da abinci ke a ƙungiya, a gida, a unguwa a ci. Ko baka yi abinci gidanka ba za ka ci. Kuma idan maƙwabta suka ga kwana 3 baka fito da kwanan abinci ba, sai an ce wani ba abinci gidan, sai dai ka dawo ka iske buhun masara ko na dawa. Ba haka ake yi ba a da? Dukkan mun bar abu, mun zubar da Allah, mun zubar da kowa, sai waɗannan yaran masu mutane ƙarya. Idan wani cikinsu ya zo ya ƙaryata ni, ya isa wani malami, ni na san abin da aka ba da.
Kamar ya?
Kuɗi da aka ba da kan sun zama gwamnati alaƙaƙai. Ba abin da suke nema sai su ɗan jiya ya za a yi a zo a firgita mutane ko a firgita gwamnati a karɓi kuɗi.